الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
نعم.
صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا.
آمين.
وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق.
آمين.
وأعمالنا من الرياء.
آمين.
وألسنتنا من الكذب والغيبة.
آمين.
وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
آمين.
Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi da Allah mai girma da ɗaukaka ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka raɗa masuna Umar bin Khattab radiyallahu anhu, a nan cikin garin Bauchi, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wai Bahaushe yana wani karin magana, ya ce ko baka iya kyauta ba ka ba mai baka. Da aka sanar da ni wannan ɗaurin aure na ‘yarmu, ‘yar wajen Sheikh Zubairu Abubakar Madaki, gani nike kamar in ban zo ɗaurin auren ba kamar ban yi sallah a zuhur ba ne. Menene dalili? Saboda mafi rinjayen wasu hidimomi da ake yi a gidana da malam ake yin su. Lokacin da yaro na babba Muhammad Awwal ya rasu, Sheikh Zubairu Abubakar Madaki Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi tattaki har gidana bayan wasu tarurruka da duk in an yi sai ya biyo gidana mun gaisa. To sai na ga da aka yi wannan gayyata, sai na ga walfauru da gaggautawa faradun farilla ne. In taso ni ma in zo in ansa wannan gayyata da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saboda haka, kamar yadda alkali Malam Abubakar Salihu Zaria ya ambata, muna roƙon wannan aure Allah mai girma da ɗaukaka ya sa albarka a ciki.
Amin.
Kuma Allah ya ba da zuri'a ta ƙwarai.
Amin.
Wanda yake neman hakan bai samu ba, Allah ya bashi. Wanda yake da guda biyu yana neman ya ƙara su zama uku, Allah ya taimake shi.
Amin.
Wanda yake da uku yana neman ya ƙara ta huɗu, shi ma muna roƙon Allah ya bashi iko in yana da hali.
Amin.
Wanda kuma yake da ƙwaya ɗaya tallin tal, wahadaha la sharika laha, bai so ya mata ƙari dan tanganda goma ce, to muna roƙon Allah ya zaunar da su lafiya.
Amin.
Kuma Allah ya sa ta ƙara jan kambu ta tsare da kyau, don kada in ce ƙari ita wadda take gidan ta ce ka ji munafukan malaman nan. Allah ya mana gudunmawa.
Amin.
Wallahi da ana ɗaukar wani masallaci akwai a kai wani gari, da na ɗauke masallacin nan na kai Rigacikun. Amma dai gaskiya ina addu'a ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man bana lillahi masjidan, wanda duk ya gina wa Allah masallaci. Malamai a sharhi suka ce sagiran kana au kabira, masallacin babba ne ko ƙarami, banallahu lahu baitan fil janna, to Allah ya gina mai gida a gidan aljanna. Muna fata Allah ya saka da alkhairi. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, aure sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka ake so a zaɓi miji na ƙwarai, mutumin kirki, mai addini, mai kyawawan ɗabi'u a bashi aure. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Iza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu." Idan wanda kuka yadda da addinin shi da kyawawan ɗabi'un shi, idan ya zo neman auren ‘yarku, to ku auren masa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, illa tafa'aluhu, in ba ku auren ma mai addini ba, mutumin kirki, mai kyawawan ɗabi'u, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. To za a samu fitina babba a cikin ƙasa da ɓarna mai yawa. Don haka ake so a samu mutumin kirki a bashi aure. Wata rana mun dawo wa'azi da daddare a wata unguwa da da nake zaune a cikin garin Kaduna, ana ce mata unguwar Kanawa. Sai muka iske wani yaro a lungu, shi da wata yarinya suna taɗi. Akwai wani taɗi da su samarin suke kira wai no gaf. Sunan taɗin no gaf, wai babu wata tazara mai nisa tsakanin shi da ita. To sai wani cikinmu da muka dawo wa'azin Sai yana ce mai, yanzu kai don Allah ba za ka bar yayi mutane ta shiga gida ba wajen 11 na dare? Sai ce wai nasiha yake mata. Wai sai ya ce wai nasiha yake mata wajen 11 na dare fa, a lungu, daga shi sai ita. Wai sai ce nasiha yake mata. To kaga irin wannan ɗabi'ar ba ta da kyau. Don haka ake neman mutumin kirki a bashi aure. Yanzu ina wa'azin nan sai ga shugaba Sheikh Abdullahi Balalau ya shigo. Akwai wani aminin mu ana ce mai Ustaz Sa'idu Ayola. Wallahi tuntuni nike ta gurin Allah ya kulla alaƙa aure tsakanin gidan shi da gidan Sheikh Abdullahi Balalau. Saboda wasu dalilai masu yawa da ba sai na faɗi ba, wayanda suka zo daga Adamawa sun san dalilan. Sai gashi Allah ya haɗa Zakariya ɗan wajen Sheikh Abdullahi Balalau aure da ‘yar gidan Ustaz Sa'idu. Saboda haka aure sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan an ambaci quality ɗin namiji, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wani hadisi ya ce tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace saboda ɗayan dalilai guda uku. Li jamaliha, akan auri mace saboda kyanta, ran da ta tsufa kuma kyan ya gushe, ku ta rikici da ita. Wani maliha, akan auri mace saboda dukiyarta, sai ta yi maka farfesun kaji da na kawutel da kayan ciki, ka zama mijin hajiya in ba Allah ya kiyaye ba. Wali nasbiha, akan auri mace saboda ‘yar gidan wane ce, gwamna, minista, shugaban ƙasa, ran da kuma ya sauka daga kan mukamin ku ta rikici, daman ka aure ta ne don a riƙa baka kwangila. Wali diniha, kuma akan auri mace saboda addininta. To bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ambaci wa'innan dalilai guda huɗu, sai ya baka umarni, ba zaɓi aka baka ba, sai ce fa'alaika bi zati dini fa innaha sharibat yadaka. Na hore ka, in ka tashi aure, auri ma'abuciyar addini, ita ce wacce za ta amfani hannunka ko ta daɗe hannunka. Domin ma'abuciya addini komai kuka daɗe, daman dan addini ka aure ta, babu ranar da za ka ga tasiri maka a rai. Muna fata wannan aure Allah mai girma da ɗaukaka ya sa albarka da alkhairi a ciki.
Amin.
Program na gaba, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina so in jawo hankalinmu akan mahimmancin al'ittihad. Al'ittihad wa ahammiyatuhu fil Islam. Haɗuwar zukatan al'ummar musulmi guri guda. Addinin musulunci abin da yake so, yana son haɗin kai. Wa minal muhim an nu'allima auladana ahammiyatul ittihad. Yana da mahimmanci ƙwarai-ƙwarai da gaske mu koyar da ‘ya'yayenmu mahimmancin haɗuwar kan al'ummar musulmi. Almumin yujamma wala yufarriq. Mumini kullum haɗin kai yake so, baya son rabuwa.
Mumini so yake a ɗayantu, ma'ana a haɗa kai guri guda. Wala yu'addid, kada a ce suwana daban, suwana daban, suwana daban, suwana daban. Wa yuqarrib wala yuba'id, musulunci so yake a matso kusa da juna, kada a riƙa nesa da juna. Musulunci yana son musulmi su sauƙaƙa ma junansu. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ahlan wa marhaban. Musulunci yana son musulmi su zama masu sauƙi, ba masu tsanani ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, yassiru wala tu'assiru, ku riƙa sauƙaƙawa, kada ku riƙa tsanantawa. A wani hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, addini yusurin, addinin nan wani abu ne mai sauƙi, la yushadidu dina ahadun illa galabahu, babu wanda zai tsananta akan harkar nan ta addini face sai abun ya fi ƙarfin shi. Musulunci baya son irin waɗannan abubuwa ɗin. Bashiru wala tunaffiru, ku riƙa bushara da shiga aljanna, kada ku riƙa kore mutane. Musulunci baya son wannan. Yamna'ul ikhtilaf, musulunci baya son rabe-rabe. Wayar kudu tanazu, musulunci baya son tanazu, kai ka ja ni in ja, kai ka ja ni in ja, musulunci baya son wannan. Akan wannan dalili Allah ya ce shara'a lakum min ad-dini.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه.
To. Na'am.
كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
To da yake lokacin sallah yayi, bari in yi summarizing in tsaya. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, mu musulmin Najeriya muna da yawa, kuma Allah ya yi makasanmu albarka, ya ba mu ni'imomi na ma'adanai daban-daban a ƙarƙashin ƙasa. Yanzu ɓangaren nan na Bauchi da Gombe, banda man fetur da aka gano muna da shi, har wani abu da ake kira uranium duk muna da shi, banda sauran abubuwa a jihar Kaduna da jihar Zamfara, Kebbi, Sokoto. Ga mu da masu basira, ga mu da ƙwararru a kowane fanni, amma babban abin da yake cutar da mu at-tanazu, rashin haɗin kai, shine babbar illar da take ci mana tuwo a ƙwarya. An zo an rarraba kawunan malamanmu, an raba kawunan sarakunanmu, an raba kawunan 'yan kasuwanmu, an raba kawunan 'yan siyasanmu, an raba kawunan 'yan bokonmu da sauran duk manya-manyanmu masu faɗa a ji, duk an rarraba mu. Wa inda za mu yaƙi wannan rabe-rabe gaba ɗaya, mu haɗu guri guda.
Allah ya ce mana mima Allah da'a, mima manzon Allah da'a, sai ya ce wala tanaza'u.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم.
Wasbiru.
واصبروا إن الله مع الصابرين.
Ya ku al'ummar musulmi, mu yi ma Allah da'a, mi ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da'a. Sai Allah ya ce wala tanaza'u, kada ku riƙa munaza'a, kai ka ja ni in ja, kai ka ja ni in ja. In kuna munaza'a fatafshalu, za ku watse. In kun watse, wa tazhaba rihukum, ƙarfin ku zai tafi, da ƙarfin 'yan kasuwanku, da ƙarfin masu mulkin ku, da ƙarfin dukiyoyinku, da duk abin da kuke takama zai ƙare. Fatafshalu wa tazhaba rihukum, ƙarfin ku zai tafi. To wani dunkulallen magani za ku sha ku warke? Ga wani dunkulallen magani daga Alkur'ani, wai sunan shi wasbiru. Shi maganin sunan shi ku yi haƙuri da juna. Wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ku riƙa haƙuri da juna domin Allah yana tare da masu haƙuri. Allah nake roƙo ya yi mana taimako, ya yi mana jagora.
Amin.
Mu yi salati wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma annabi mu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu. Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu.
Amin.
Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'armu.
Amin.
Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu.
Amin.
Allah ka hana mu ganin bakin cikin duniya da na lahira.
Amin.
Bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana. Damuwoyinmu Allah ka gusar da su daga gare mu.
Amin.
Allah ka zaunar mana da wannan ƙasa tamu lafiya.
Amin.
Allah ka zaunar da wannan jiha lafiya. Allah, wannan ƙaramar hukuma a inda muke nan, Allah ka zaunar da mu lafiya.
Amin.
Allah, muna roƙonka ka ƙara ma wannan jiha albarka da alkhairi. Mai girma Justice Tanko da Allah mai girma da ɗaukaka ya anshi ransa ɗan kaɗan ko a cikin wannan sati, muna addu'a Allah ya ji kansa. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah shi yafe laifuffukansa da kurakuransa.
Amin.
Mu da muke raye, in lokacin mu ya zo, Allah ka azurta mu cikawa da imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah. Nasiha kenan daga bakin Sheikh Muhammad Yusuf Sambo. Allah madaukakin sarki ya saka wa malam da alheri.